Sunna a matsayin hanyar cin abinci a wajensu ba. Yawa. Ba wanda suka mai da sunna a matsayin mene? A matsayin hanyar cin abinci a wajensu ba. Saboda haka wallahi na faɗa na sake faɗa, magana dai babu wanda ya isa ya hana mu mu yi, kuma addini ba na ubanka ba ne. Shine. Saboda haka in kana son, in kana jin zafin harshen mu, kana gudun magana da za mu yi akan mu, akan ka, to ka guji taɓa sunna. Kawai shine. Saboda mu an raine mu ne mu ba ta kariya. An raine mu ba da kariya wa musulunci. In ka taba sunna, na rantse da Allah sai mun taba ka. Wallahi ba shugaban ƙungiya ba, ko kai ka yanke wa kungiyan cibi, ko waye kai, ba shugaban ƙungiya ba, ka jima baka je kai shugabanci a kungiyanka ba, ina ruwanmu da shugabancinka? Ba mu neman komi a wajenka, ba mu neman taliya a wajenka, yawa, ba mu neman motar hawa a wajenka, kai ta shafa wannan kes ɗinka ne, yawa. Saboda haka iya mutuncinka ka bar sunna ta sarara. In ka taba ta, wallahi za mu taba ka, ko waye kai. Yawa, ba shugaban ƙungiya ba, ko kai ka yanke wa kungiyan cibi, kai ka san wannan matsalan ka ne wannan, ba mu da kes da kai akan wannan. Yawa. Saboda haka in kuka fahimce mu za ku zauna lafiya. In kun ki, to ga mu ga ku, wala ga mu ga ku. Yawa, yawa, iyakanta dai ɗauri ne, iyakanta dai menene, a kare ne a ce an kashe ka, to mun shirya insha Allah ta'ala. Yawa, a kare wanta ai kenan in ce ya, to ita muke jira, wala ita muke jira yau ko gobe. Shine ka sa amana ko kai kai, ba shikenan ba. Yawa, amma dai wallahi ba za mu barka ba, sai dai ba kai abu ba. Yadda ka fito ka wulaƙanta sunna a social media, ka ɗauki hotonka da ɗan iska, ɗan bid'a, haka za mu fito mu zo mu yaga ka a social media, duniya ta ji. Shine kawai. Ba ka so, kana tsoron mutuncinka, to ka kauce, kar ka fara. Shine kawai. Fata lafiya, nama lafiya. Matsalan fa kenan kawai. Ai muna magana da wani bawan Allah lokacin zuwa na Suleja, ce malam a dinga sassauta, malaman mun nan sun yi ƙoƙari, sun yi wane ne. Nace a'a, ai ba wani da ka yi magana ba, gaya musu su dinga, su daina jawo abin da za a yi magana. Shikenan. Ku samu shugaba ku gaya masa irin abubuwan da kake fa bai kamata ba. Ka daina ɗaukan hoto da yan bidiya ana yadawa, ka daina ɗauka. In kai abinka, ka tabbatar kai kana masala wata ƙungiya da take siffanta kanta da sunna. Duk abin da za ka yi kana mai mana da agogo, hannun agogo baya ne, ka daina ɗaukan hoto da su. Shikenan, in ba mu ga hoton ba, ba za mu yi magana ba. Yawa. Shugaban majalisar malamai ku gaya masa ya daina bakin ɗin yan bid'a, da ba aƙidarsa bace kuma baya yi, yanzu neman kuɗi yake yi. Saboda haka ku gaya masa ya daina fitowa yana yi magana, yana da shekarunsa da iliminsa da hankalinsa da komi. In yayi, yara ƙanana za su hau kanshi kuma za su taka shi. Shikenan. Ku gaya masa in zai abin sai a ɗaki, magana ya ƙare, ba mu ji ba, magana ya ƙare. Duk abin da ba mu ji shi ba, ba ruwanmu. Ku faɗa wa sakatare duk abin da zai taɓa sunna, zai jawo a soki sunna wanda da ba hanyar da yake kai ba ne, ku gaya masa ya gyara, sai a zauna lafiya. Shikenan. Wallahi in ba su yi komi ba, babu komi tsakaninmu da su. Amma babu yadda za a yi su je su takalo, wai muna kallo, wai saboda wai kai wai shugaban ƙungiya ne, ka je ka jawo wa sunnan zagi, kuma mu ja baki mu yi shiru saboda muna tsoron ka. A'a, wannan baka isa ba. Kai fa ka jawo sunnan zagi ne fa, ta girme ka, ta girme kakanka. Yawa, ta girme ka, ta girmi kakanka sunnan nan. Kuma maganan da kai ka take sunnan nan na fa wasu ka taka, ka sa kafa ka lacci Imamu Malik, ka sa kafa ka shure Imamu Shafi'i, ka sa kafa ka yi watsi da abin da Imamu Ahmad bin Hanbal ya faɗa, ka sa kafa ka yi watsi da abin da Imamu Abu Hanifa ya faɗa. Mu kuma sai mu sa ido sai mu kalle ka. A'a, ba wallahi ƙarya ka tasha ƙarya, shugaban ƙungiya. A'a, ba kai kuwa, ha ba kai kuwa. Ai wallahi darajanka da kimanka da karatunka bai kai na wayancan ba. A wallahi bai kai ba. A to karatun da su ƴan ƙungiya ba su gane ba kenan. A ba su gane wannan ba. Yawa. Wai suna cewa ai na ce inda wani ɗan bid'a zai taso, beran faira inda zai taso ya rashin kunya wa Balalau, wallahi ba za mu bashi ba. Eh wallahi har yanzu, yanzu haka idan da shugaban ƙungiya wallahi hotonsa zai bayyana da wani ɗan bid'a sai na yi magana. Kuma idan a yanzu haka ina sauka na ga beran faira ya hau kansa yana so ya ci mutuncinsa akan sunna, wallahi sai na yaga shi. Haka abin yake. Amma ka gane, dan fa na ce zan ba da kariya wa mutuncin shugaba Balalau idan an taɓa shi akan sunna, ba fa ya gwada cewa shi ya taɓa sunna ja baki nan yi shiru. A'a, ha ba raini na akan haka ba.
Ai babban matsalar da faruwa su kamar yanzu.
Shine yawa, ba zan gani ba, ba zan gani a ci mutuncin sa kan suna wallahi bari ba, in dai ina raye. Kuma Zan yi ba ne dan ya maka daɗi ba. A'a, a haka tafiyar sunnan take. Nahnu naduru ma al-haq haisu darat. Haka malaman sunna suke, suna juyawa da gaskiya ne duk inda gaskiya ta juya. Idan aka taba shi akan gaskiya, wallahi tallahi za mu yi magana, ba za mu bari a ci mutuncinsa ba. Idan kuma shi ya taba gaskiya, to ka sani wallahi za mu taba shi. Yawa, kuma kai ma fa ba maka katanga ba. A'a, ko malamin mu ya rasu, ka ji inda ya taba gaskiya, shi ma ka hau kansa, ka kai kansa, ka daidaita abun, ka ce wannan ba daidai ba ne, fahimtar da malam yake kai kuskure ne, kai karatunka ka wuce. Haka magabatan mu suke. Ba wani malami da yake wankakke ne a sunna, babu shi. Wanda da ce wai shi wannan wankakke ne, shi ba za a taba shi ba. To kaga wannan abun shine abin da ya shiga cikin ƙungiya yanzu. Cewa su suna ganin su malaman su wankakku ne, tun kafin ka fara sa wando yake karantarwa. To sai aka yi yaya? Shi kuma tun kafin a haifi kakansa Imamu Malik ya faɗi magana. To sai kuma yaya? Wai sai yaya? Yawa, sai yaya? Eh, mun ji tun kafin mu fara da'awa, tun kafin mu fara tada baki shi yake karantarwa. To shi kuma tun kafin a haifi kakansa akwai Imamu Malik yayi magana akan abun. To sai kuma yaya? Imam Malik ya ce ba haɗuwa da yan bid'a, ya je ya hadu da su. Imam Bukhari ya kai shekara 800 da rasuwa zuwa 900, ya ce ba haɗuwa da yan bid'a, shi kuma ya je ya hadu. Kai, sama ma da shekara 900, shekaransa 1200 da wani abu, Imam Bukhari ya yi ishara akan ga yadda aka mu'amalanci yan bid'a. To yau shugaban ku da ƙungiya ya zo ya saba ma wannan. Mun zo mun yi magana, kun cewa tun kafin ka fara sa wando yake yin mene, yake wa'azi. Shi ba ku tana tun kafin ya fara sa wando aka faɗi maganan ba. Ba hankali a cikin wannan, ba hankali a ciki, malam. Yawa, so saboda haka ya kamata ku fahimce mu, ku gane mu. In baka fahimce mu ba, baka gane wa, zaka sha wahala, zaka sha wahala, zaka sha wahala. Na rantse da Allah, ko malamin da ya karantar da mu, wallahi ba mu masa da'atin amya, wallahi ba mu masa da'atin amya. Abubuwa nawa muka samu saɓani da shi na fahimta? Nawa, nawa tun yana rayi, nawa akan sallan idi, alkunutu a filin idi, muna da sabanin fahimta da ni da shi. Yana da sabanin fahimta da shi da wa? Da Sheikh Suleiman Manzo. Malam yana da fahimtar a sallan idi ya halatta a yi alkunuti. Wala ni ba da wannan fahimtar, har magana mun taɓa yi da shi. Yawa, ya ce ai rashin aikata abu baya sa abun a ce ba za a yi shi ba. Na ce to ai akwai nawazil da suka faru, malam, a lokacin Umar da Abubakar, amma ba a samu wani yayi wannan mene, wannan alkunutin a filin idi ba, ni dai ban gani ba. Ya ce to ai idan aka samu manzon Allah ya taɓa yin abu, rashin samun wani daga cikin magabata bai yi shi ba baya sa abun a ce ba za a yi shi ba. Na ce to ya gaskiya ni kuma rashin samun wani sahabi bai aikata abun ba shi yasa ban gamsu da shi ba. Ya ce a to amma ba za ka haramta ba. Eh, na ce masa, na ce eh, to amma kuma ai ba za a aikata ba. Ya ce a ba za ka ce kuma ba za a aikata ba. Yawa, yawa. Na ce, ya ce mun to iya wa'annan abubuwan, wallahi ya kawo hujjojinsa gamsassu su. Na ce ni ba ban gamsu da su ba. Ya ce to ka riƙe fahimtar ka, riƙe nawa. Yawa, shi ne wallahi haka muka yi da shi, Allah ya masa rahama. Akan me? Akan alkunuti a filin idi. Ya ce to ka riƙe fahimtar kai, riƙe nawa. Shikenan. Kuma malamin da ya karantar da mu, mu samu saɓani da shi, ya riƙe fahimtarsa, mu riƙe namu. Wannan fa ba fa rusa sunna ba ne, akan masail fiqhiyya ne. Yawa, ni dai inda masa adalci, ni ban taɓa ganin wata saɓani da malam ya fito da ita akan sunna na rushe sunna ya zauna akan ta ba ya san ba daidai ba ne ba. Ni wallahi ban san wannan ba. Yawa, ni dai ban sani ba. Yawa, ko da kuka zo kuka yi ta kuwa akan cewa ya tafi wajen yan Shi'a lokacin da suka gayyace shi, ko dan Shi'a ya zo wajensa, da bakinsa ya warware wannan abun kafin ya rasu. Ya ba da hujjoji na cewa ya je ne domin musu jaji, ba ya je ne dan ya karfafe su akan aƙidar su ba, kuma ya yi nasiha a wajen. Bal ma daga wannan wajen su da bakin suka ce ba za su ƙara gayyatarsa ba. Kaga da ya je tsamo wasu yayi wannan fa zuwa wajen Dr. Idris, zuwa wajen yan Shi'a da ya je yayi musu nasiha, ya musu jaje, daban yake da zuwan rubabben professor wajen malaman mene, malaman ƙungiya. Wallahi daban ne. Shi fa wannan zuwa yayi a samu muqaranatul aqaid, ku rufa masa asiri, ku daina sukan aqidarsa, ya rufa muku asiri, ya daina zagin malaman ku. To mu an ce maka muna jin shakka da ka zagi Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya addini ne?
Wasu suna zata wai in suka zagi Shehu Tijjani, in muka zagi Shehu Tijjani sai su ɗaukowa Ibn Taymiyyah, sai su ce za su zage shi, su ɗauko Ibn Jawzi, ku zage shi mana, sai mene? Ku zage shi. Mu ba bautar Ibn Taymiyyah muke yi ba. Yawa, idan muka faɗi abin da Shehu Tijjani yake na barna, to sai bari su ɗauko Ibn Taymiyyah su ma su zo su faɗi irin kuskurensa. To ce mu kuma kai mu Ibn Taymiyyah bautansa muke yi? Ko mun ce muku Ibn Taymiyyah ba dai kuskure ba ne? Kai Ibn Taymiyyah ma akwai abubuwan da ba ma tare da shi akan su. To sai kuma yaya? Shine. Saboda haka ƴan ƙungiya sun zamo tamkar ƴan bid'a a yau. Ka ce musu wannan rubabben profesan ya tafi wajen shugabannin ƙungiya ne, ya je neman haɗin kai ne. Me aka tattauna a wajen? Sun masa nasiha, sun masa al-irshad, sun nusantar da shi? A'a, hotuna aka miko ana dariya, hotuna aka miko duniya ta gani ana dariya ana shagali. Haka ne? Dakta da ya je wajen 'yan shi'a, ya je ne musu jaje, daga wajen aka ce mene? Suka ce ba za su ƙara kiransa ba. Kuma ya yi jajen, kuma ya yi nasihan da ya kai shi. Yawa. To zuwa wajen rubabben profeso ba za ka kimanta shi da zuwan dakta can ba, sai da ka kimanta zuwan rubabben profeso wajen Imamu ahli sunna na ina? Na Kano. Saboda mun ga ya shiga yana dariya, da aka je tsakiya sai fuskarsa ya ɓaci. Saboda Imamu ahli sunna Sheikh Abdul Wahab na Kano ya gaya masa cewa fa babu haɗuwa. A eh mana, ya ce a yi maganan da muke yi shine magana ne akan aqida. Haka ne? Saboda haka da ya shiga can da farko yana dariya, amma a tsakiyar mota mai muka gani? Sai muka ga fuskar ransa ya ɓaci ya murtuke, saboda ya ga adan dai kasuwan ba za ta ci ba. Haka ne? Wala sai muka yabi Imam Ahlus Sunna, Allah ya saka masa da alkhairi. Da ba kukan da dariya ya fita, wanda gwada ya samu abin da yake mene yake nema. Shi fa hoto na magana malam, hoto sako yake isarwa. Shi yasa Hausa suka akan yi wani ya ce hoto mai magana. Haka ne? Yawa. To yau karnukan ƙungiya ƙoƙarin kare shugabanninsu ba su so su ga laifinsu. Yawa. Maganganu da yayi yawa, aka ce dakta ya je wajen yan shi'a, aka ce dan shi'a ya zo wajensa. Shin idan kai ba dan Bauchi ba ne bari ka ji, shin malaman sunna a garin nan ba su masa raddi ba? Ni na san an masa raddi ya kai 4 akan wannan zuwan da yayi. Yawa. To saboda jahilai ne, a lokacin akwai social media kamar haka. Lokacin ina university wannan abin ya faru, wani jaki ma sai ya ɗauko magana sai ce wai me yasa baka masa raddi ba? Ka ji jaki. Ka san a lokacin ina nake? Ko lokacin ne ka san ni? Jahilai kawai. Abin ya faru fa ina university a lokacin. Kuma wallahi malaman sunna ba su bar malam ba a garin nan, sun masa raddi. Akwai su malam Abdurrahman sun masa raddi, an masa raddi akan zuwan da yayi. Shin idan malaman suka masa raddi bai isar ba, ko kuma dole sai ɗalibinsa ya fito ya masa raddi? Eh? Ya isar ko bai isar ba? Ballantana ma a lokacin ma baka ma sani ba, ina ma university a lokacin, ba ma gama makaranta ba a lokacin. Ina university a lokacin. Akwai su malam Abdurrahman dan gidan limamin Gwallaga na garin nan, Sheikh Imam Ibrahim Idris, sun masa raddi akan zuwan da yayi. Akwai malamai da yawa sun yi raddi wa malam akan abin da ya faɗa. Akwai akan zuwan da yayi. Akwai waɗanda ma sun zo har gida ne suka same shi akan abin da yayi ba daidai ba ne. To karewanta shine da maganganu suka yi yawa, shi da kanshi fa ya faɗi dalilinsa na zuwa. Haka ne? Lokacin wannan da ya zo wajensa, ni na ji, kuma na san mutane da yawa sun ji a cikin karatu. Me ya ce? Ya ce abin da ya yi kuskure ne kuma ba zai kara ba. Ya taɓa faɗan wannan magana. Ya faɗa. Kafin ya rasu ya faɗi wannan magana. Akan cewa ba zai sake yadda ya zauna tare da wani ɗan bid'a ba, abin da ya yi kuskure, shi ba masumi ba ne. Akan ziyarar da aka kawo masa, ni dai na ji, kuma karatun na nan. Bayan ya zo ya yi bayani akan zuwansa, akwai karatu na tsawon awa guda nake zamani kwamiti 30 da yana yin bayani akan dalilin zuwansa. Wai dan Allah ku faɗa mana karatun da malaman ƙungiya suka yi akan dalilin mu'amalarsu da yan bid'an nan. Na minti 30 ku faɗa. Ku faɗa. Sun fito sun wayar wa mutane kai, alakansu, ganinsu, hotunansu da aka yi a Saudiya, sun faɗi dalili. Producer na fim ɗin Hausa An ga hotonsa da sakataren ƙungiya, ya fito yayi bayani? Yayi bayani? Eh? Yayi bayani? Wani daga cikin malaman Izala a garin nan aka ga hotonsa a iyafa tare da wani dan bid'a mai rusa addinin musulunci, munafiki, munafiki a cikin yan bid'a, amma shine malamin jahilai, jahilin malamai, munafikin yaron nan cikin Three Idiot. Ya fito yayi bayani? Wai yayi bayani? Wai har wannan tittibirin na Audu na Potiskum, wai yana cewa ilimin da Allah ya yi wa profesan Abuja. Ilimi? Ilimi? Ilimin da bai san Allah ba? Jahilai kawai, yanci da addini. Mala. To mu profesan Abuja ba malami ba ne a wajenmu. Ba malami ba ne, saboda bai san Allah ba. Wanda ya san Allah shine malami mu a wajenmu. Yawa. So saboda haka mu ba mu ce Dr. Idris baya kuskure ba, kuma ya tabbatar da kuskurensa. Magana ya kare. Kuma in ba ma wauta ba, yanzu idan Dr. Idris ya je wajen 'yan Shi'a sun gayyace shi, ya je ya musu mene? Ya je ya musu jaje, ya musu nasiha. Kuma a wajen zuwan da yayi, yayi abin da ya kamata saboda yayi nasiha. Shin idan kuskure yayi, shin yanzu ƙungiya kuskuren Dr. Idris addini ne a wajenta? A'a. Ni ba abin malam yana daure mun kai wani lokaci. Mutumin nan ya fito ya yi bayani akan abin da ya yi. Kuma kuskure ne, kun ce kuskure ne. Da maganan ku yawa ya fito ya ce ya yadda ya yi kuskure, abin da ya ma ba zai ƙara faruwa ba haka. Kuma kun zo kun ce ba ku yadda ba a hakan ma.
Kuma bai faru ba, bai sake faruwa.
Kuma bai sake faruwa ba tun da aka yi wannan. Amma ku malamanku an gansu da hoto, an gansu a bidiyo, an kai musu mene? An kai musu ziyara. Duka wannan ya faru da malamanku. Kuma kun ce ya ce baya kuskure, ya kuma ce ya yi kuskure, kuma kun ce ba ku yadda ba. A'a, me kuke nema? To kaga wannan zai gwada maka ba gaskiya ake nema ba, tsantsagwar yanki yayya ce da sharri. Saboda haka Dr. Idris ba manhaji ba ne a addinin musulunci. Yana iya daidai, yana iya kuskure. Ƙungiya idan Dr. Idris ya yi kuskure akan wani abu, ba dalili ba ne na ƙungiya da za ta ɗauki wannan matsayin dalili ta yi aiki da shi ba. Ya kamata ku san wannan. In ta yi haka kuma ta rusa kanta. Wala ta rusa kanta. Rusau sunanku. To amma ina tausaya muku. Wallahi, wai idan Allah ya nufin kashe tururuwa sai ya mata fuffuke. In ba ku gyara tafiyar ku ba, ƙarshen ku ya zo. Wallahi ƙarshen ku ya zo. Ƙarshen ku ya zo. Idan kuna tunanin siyasa ne, ba wanda yake da yaƙini za ku kai 2027 din. In Allah ya so, dukkanmu da mu da ku duka sai kira mu. Kowa ya tafi. Sai a yi siyasan babu ku. Kuma ka tafi a cikin aƙidarka tana cikin ruɗu. Sai kuma yaya? Sai yaya? Ai mun ba da shawari. Idan siyasa kuke tunani, me capacity da 'yan siyasa suke da shi wanda ba ku da shi? Su waye suke tara wa 'yan siyasan mutanen? Su waye ne wai? Ai siyasan 20 abin nan 2023 ai ta tabbatar da malamai suna da fada a ji a siyasar Najeriya. Ku kirkiri jam'iyya. Ku kirkiri jam'iyya. Izala ta fitar da jam'iyya, wallahi za mu ƙarfafa ta. Ku tsayar mana da Balalau a matsayin shugaban kasa, wallahi za mu zaɓe shi. Wallahi za mu zaɓe shi, dan wallahi mun san Balalau yana da amfani fiye da 'yan siyasan Najeriya sama da cikin tirela. Yawa. Wallahi, ku fitar da jam'iyya, ku mata rijista, kuna da kuɗi a ƙungiya. In ba za ku tsaya ba, ku tsayar da ɗalibanku. Mu kuma wallahi za mu karfafe su. A fitar da jam'iyya. Amma wannan maganan haɗin kai na munafurci ba za mu yi ba. Ahlus sunna suna da ƙarfin da za su iya tsaye da jam'iyyar su, su mata rijista. APN ko ACN ko ma wane ne. Yawa. Da suna irin sunan da aka fitar wa ADC yanzu. ADC ba 'yan siyasan ba ne? 'Yan siyasan da suka ci a shekaran jiya, su ne suka dai dawo suka canja sheƙa, zuciyan dai nasu ne. Kalan satan da aka yi a can ɗin dai su ɗin ne dai. Zaluncin da aka yi a can ɗin su ɗin ne dai. Kawai dai jam'iyyar ne aka kira sabuwa.